Gwamnatin jihar Katsina ta raba kayan gini na miliyoyin nerori ga ƙungiyoyin aikin gayya a jihar. A ranar Talata 4 ga watan 1 shekara ta 2022, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin ofishin mai ba gwamna shawara a kan harkokin aikin gayya ta ƙaddamar da raba kayan gini ga ƙungiyoyin aikin gayya ga wasu ƙananan hukumomi na jihar, wanda mai baiwa gwamna shawara Honorable Bashir Abdullahi Dangote ya ƙaddamar a ofishinsa. Kayan ginin da aka ƙaddamar sun ƙunshi buhun siminti 3,100, sai bandar na kwanon rufi guda 68. Haka zalika a raba kayan gini da ya shafi ƙananan hukumomi guda 17 daga cikin 34. Ƙananan hukumomin sun ƙunshi Kafur, Daura, Katsina, Jibiya, Ɗan Musa Mani, sai Zango da Faskari da Rimi da Mai Aduwa da Ɗanja da Caranci da Ɓaure da Batsari, sai Musawa da Safana da Dutsen Ma. Da ke gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da raba kayan ginin, mai baiwa gwamna shawara ya fara da bayyana nasarorin da hukumar su ta samu cikin shekara 2 da kuma yadda za a raba kayayyakin ga ƙananan hukumomin da aka ambata.
Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, a duk lokacin da muka nemi abu yakan bamu. Wannan zami ma local government 17 ne, kuma nan ba da daɗewa ba kusa insha Allahu za mu cika masu ma sauran local government 17 ɗin kamar yadda aka yi bara. Mun fara ba 17, sannan ba da daɗewa ba muka ƙara ba guda 17. To zan ɗan yi jawabi kan yadda za a raba kayan. Akwai local government guda biyar waɗanda za su yi benefiting da buhu 200. Local government ɗin nan sun haɗa da Katsina saboda yawanta da yawan al'ummata, akwai Daura, akwai Jibiya, akwai Kafur. Wannan local government guda biyar mun sa masu buhu 200 saboda yawan jama'a da mutanen da suke ciki, kuma da dai sauran duk karamomin. Akwai sauran local government guda 12. Wannan local government guda 12 sun hada da Mani, Zango, Faskari, Rimi, Mai Aduwa, Danja, Caranci, Ɓaure, Batsari, Musawa, Safana, Dutsen Ma. Wa'annan local government guda 17 da muka lissafa, guda biyar na farko za a ba su siminti 200, guda 12 za a ba su siminti buhu 150-50 su 15. Sannan kuma kowace local government tana da bandar ɗin kwano hurhudu. Kowace local government tana da bandar ɗin kwano hurhudu, local government 17 gaba ɗaya. To duba da daidai yadda abubuwa, tsadar siminti, tsadar kwano da sauran abubuwa da kuma yanayin da ake ciki, shi yasa wa'anda muke da su a hannu muka fara badawa. Bara mun bada hada wulbaro da shebur da sauran abubuwa. To insha Allah nan ba da daɗewa ba su ma sauran kayayyakin za su biyo baya a ba da su cikin yarda Allah ba da daɗewa ba.
Ƙarshe mai baiwa gwamnan shawara ya gode ma gwamna Aminu Bello Masari akan yadda yake ba hukumarsa dukkan gudunmuwar da cikakken goyon bayan da ya dace domin ci gaban hukumar. A nashi jawabin, shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina, Tasiu Musa Mai Gari Zango, wanda ya samu wakilcin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi, Abubakar Suleiman Abubakar, ya bayyana tallafin a matsayin wani mataki babba na ci gaban ayyukan gayya.
Da su. So muna fata insha Allah da bisa mu din zai tabbatar da cewa wannan abubuwa da aka ba da za su je inda aka ba da su. Kuma insha Allah rabbi ina tabbatar maka ba wai yayi ƙasa ba, sai dai a ƙara kan abin da aka ba da. Insha Allah kamar yadda kuka tsara, wannan shine first batch na wannan shekara wanda local government guda 13 za su amfana. Kuma in Allah yadda za mu tsare mu tabbata kowace local government dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukuma ne ya tabbatar da cewa wannan kaya su ga al'umma kamar yadda ya kamata.
A cikin jawabin babban bako na musamman a wurin taron, Alhaji Ɗanladi Umar, ya bayyana ƙoƙarin hukumar kula da harkokin aikin gayya a ƙarƙashin jagorancin Honorable Bishir Abdullahi Dangote akan yadda ya jajirce ya farfaɗo da ayyukan aikin gayya a jihar Katsina bisa ga gudunmuwar gwamna Aminu Bello Masari.
Shi aikin gayya dama aiki ne wanda yake na ci gaban jama'a ta kowane fanni, wanda jama'a da gwamnati da hukumomi za su haɗa ƙarfi don cimma wasu al'amurra wanda suka sha masu kai. Kuma wannan hukuma ita ke ɗaukar nauyin kai waɗannan kaya lungu da lungu a kai ma jama'a don ayyuka iri-iri. Ayyukan gayya kawai sun shafi makarantu ne, islamiyya, asibitoci, kwalbatoci Duk wani abu da ka sani wanda zai kawo ma al'umma ci gaba, to aikin gayya ya shiga ciki.
Dukkan waɗanda suka gabatar da jawabai a wurin taron sun yi ba ma ƙoƙarin hukumar kula da harkokin aikin gayya akan yadda aka farfado da ayyukan gayya a cikin jihar Katsina. Taron ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Musa, Honorable Lawal H. Yaro, sai na ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Lawal Isa Kuraye, da na ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Jabiru Yusuf Yoyo, sai na ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abdullahi Haruna Runka, sai na ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba da sauransu.